Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. A darasinmu na yau insha Allahu za mu yi magana ne akan yawan fitar ruwa mai ƙaiƙayi daga farjin mace. Insha Allahu za mu gaya muku hanyoyin da za ku bi domin magance waɗannan matsaloli. Waɗannan hanyoyin kuma sun bambanta. Abin da ya sa muka kawo muku waɗannan hanyoyi daban-daban shi ne, saboda idan kin gwada wannan bai yi ba, sai ki ƙara gwada wani. A haka za a samu a dace da yardar Allah. Waɗannan hanyoyi da za ku yi amfani da su su ne kamar haka. Na farko, a samu saiwar garafuni da sassaƙen magarya, sannan sai a tafasa su. Idan ya ɗan huce, sai mace ta dinga kama ruwa da shi kullum sau ɗaya. Yana maganin buɗewa da kuma ƙaiƙayi. Na biyu kuma shi ne a samu garafuni da sassaƙen sanya sai a tafasa. Mace ta dinga shan rabin kofi da safe, rabi da yamma. Yana fitar da dattin mara da maganin farin ruwa mai wari. Na uku, ki samu furen tumfafiya sai ki shanya shi ya bushe. Ki daka ki dinga zubawa a cikin nono kina sha. Yana magance matsalar ruwan infection. Hanya ta huɗu shi ne a samu lalle da ganyen magarya da kanumfari. A haɗa waje ɗaya a daka, sannan a tafasa a zuba farin miski a ciki. Idan ya ɗan huce sai ki shiga ciki ki zauna na tsawon kamar minti 10. Yin haka yana maganin ƙaiƙayi da ƙuraje da kuma buɗewa da ɗaɗewar gaba. Hanya ta biyar shi ne ki samu kabewa ki dafa ta. Bayan kin dafa sai ki tsame ta daga ruwa ki jajjaga ta ko a birga, a zuba madara ko nono sannan a sa zuma sai a sha. Wannan yana maganin rashin sha'awa da bushewa da rashin gamsuwa. Hanya ta shida shi ne a dafa zogale, idan ya dafu sai a murje shi ko kuma a dama, sannan sai a tace, a yi lemon juice da shi. Yana maganin fitar farin ruwa mai wari da cushewar mara kuma yana ƙara ni'ima sosai. Na bakwai, a samu farar albasa da kanumfari da citta da malmo da barkono da raihatul hubbi, sai ki dake su, ki yi yaji ki dinga cin abinci da shi. Yana saukar da ni'ima da magance duk matsalolin sanyi. Na takwas, a samu sabulun zaitun da sabulun habba sai a daka su. A samu ganyen magarya da garin bagaruwa a daka, a tankaɗe, sai a zuba a kan sabulun da aka daka, sannan a kwaɓa da ma'ukal. A zuba shi a man tafarnuwa da farin almiski, sai mace ta dinga kama ruwa da shi kullum sau ɗaya. Da ruwan ɗumi amma ake tsarki da shi. Wannan sabulu yana maganin ƙuraje da ƙaiƙayi da fitar wari. Na tara, a samu man zaitun da man habba da man tafarnuwa da man kanumfari, sai a haɗe su waje guda. Mace ta dinga shan cokali ɗaya kullum kafin ta karya. Yana wanke dattin mara kuma yana samar da ni'ima ga mace. Wannan su ne binciken da muka yi na hanyoyin da mace za ta bi domin gyara farjinta, kama daga infection ko ƙaiƙayi ko fitar da ruwa ko kuma zafi yayin jima'i ko kuma rashin ni'ima. To bi iznillahi in dai kika yi amfani da waɗannan hanyoyi da muka lissafo, to insha Allahu za ki mana godiya. Allah ya sa mu dace, amin. Idan kin kalla ko ka kalli wannan bidiyo, daure ka tura wa 'yan uwa domin akwai waɗanda suke buƙatar irin wannan hanyoyi. Allah ya sa mu dace, amin.